Na yi baƙin cikin nasarar da ƙasar Iran ta samu akan ƙasar mamaya, wato ƙasar Isra'ila. Kuma na yi baƙin cikin nasarar da ƙasar Iran ta ƙara samu akan harin da ta kai sansanin sojojin ƙasar Amerika. Na yi baƙin ciki sosai, na yi baƙin ciki sosai. Na so a ce ƙasar Isra'ila ta samu nasara akan Iran, ta yi dugu-dugu da ita kamar yadda ta yi a Gaza, kuma kamar yadda ta yi a Lebanon, kuma kamar yadda ta yi a Syria, kuma kamar yadda ta so ta yi a Iraki. Na so a ce hakan, amma cikin ikon Allah sai gashi ƙasar Iran ta samu nasara akan ƙasar Yahudu. Na yi baƙin ciki sosai, amma fa ba Ali Suwaga ne ya faɗa ba, wani hanshakin malami ne ya faɗa a cikin manya-manyan malaman Yahudawa na Najeriya, wanda kuma ya zo ya juya wasu ayoyin Alkur'ani, ya juya su saboda ra'ayinsa, kuma ya juya hadisin Salmalin Farisi, wanda shi ma hadisi ne sai ingantacce, ya ƙara juya sa duka akan wannan zamanin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse da girman Allah jama'a, na rantse da girman Allah jama'a, yanzu gane dan wuta ba sai an mutu ba, gane malaman Yahudawa ba sai an mutu ba. Kuma wallahi musulunci ba a riga yake ba, ba alkyabba yake ba, a musulunci a zuciya yake. Ba mu tabbatar da haka ba sai kun saurari wa'azin wannan malamin da ya furta wannan maganar, sai kun saurara. Wa iyazu billahi. Wannan shine magana da muke ta cewa Ubangiji Allah ya kaskantar da kafirci, ya ɗaukaka musulunci, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. To ga irin su nan, da Allah ku saurari wa'azin wannan malamin.
To ita kuma Iran ta ci wata gagaruman nasara a manufofinta, wadda mu akan mimbari wannan nasara ta su tafi damu. Kuma Iran ta daɗe tana son ta cimma wannan nasara. Me nake nufi a nan? Iran ta samu karkato zukatan musulmi zuwa gare ta, ganin cewa ita ce mafi kusa da mu fiye da Yahudawa. Sai aka riƙa bata goyon baya, aka riƙe mata addu'o'i, Allah ya bata nasara, Allah ya bata galaba. Wasu rabe-rabin malamai ma har suka saki baki suka riƙa cewa Iran ɗinmu, Allah ga Iran ɗinmu, ko kuma Allah ga 'yan uwanmu, Allah mu da su duk ɗaya ne, saboda yau suna ƙalubalantar Isra'ila. Kai wasu har ayoyin Alƙur'ani suka ɗauko suka riƙa alaƙanta Iran da su, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali inda Allah ta'ala ke cewa ha antum ha'ula'i, da sahabbai Allah yake, tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ce masa bai ga kunan dai ana kiran ku ana cewa ku yi infaki saboda Allah. Shin ko suna rowa? To duk wanda ya rowa ya sani kansa yake ma rowa. Allah wadatacce ne, kuke da buƙata. To kuma idan kuka juya kuka ba da baya, Allah zai canza ku da wasu mutane da ba ku ba, kuma su ba za su zamo irin ku ba. Sai suka haɗa wannan hadisi, wannan aya da hadisi da Muslim ya fitar, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana al-imanu inda surayya latanawalahu rijalun min Faris. Da imani ya kasance babu inda yake duniya sai an tafi can sama wurin tauraron Surayya, da wasu mazaje daga Farisa sun tafi sun taho da shi. Kamar yadda Tirmidhi da Ibn Hibban da wasu malaman hadisi sun ruwaito wani hadisi irin wannan daga Abu Hurairah radiyallahu an, suka ce wasu mutane sun tambaye manzon Allah game da waccan aya, cewa Musa bai in mun canza Allah zai kawo su ba mu ba. Manzon Allah, inda za mu canza su ne Allah zai kawo? Wa kana Salmanu bi jambi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Salman yana gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fakhidha Salman, sai manzon Allah ya taba cinyar Salman. Qala hadha wa ashabuhu, ya ce wannan da mutanensa faɗa, idan ku kuka canza wannan da mutanensa za su karɓa, ba za su zamo irin ku ba. Sannan ya ce wallazi nafsi biyadihi law kana al-imanu manutan bis surayya latanawalahu rijalun min Faris. Na rantsa da wanda rai nake hannunsa, da imani yana can wurin tauraron Surayya, da wasu mazaje daga Farisa sun ɗauko shi sun taho da shi. Masu wannan izgili da saukar da wannan aya da waɗannan hadisai ga Iran, sai suka makance daga lafazin da ke cikin hadisin, ca laukanal imanu ko laukanar dinu. Ita Iran ɗin ta yau ita ce take kare imani, ita ce take kare addini.
Wani addini gwamnatin Khamenei take karewa? Addinin da bai yarda da cikin Alƙur'ani da musulmi suke karantawa ba? Addinin da bai yarda da wato waɗanda suka karɓo Ƙur'ani da sunna daga wurin manzon Allah ba? Addinin da yake ciki da shirkoki da bautar imamai da ba su matsayin Allah da cin zarafi da zagin bayan Allah waɗanda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan iyalansa da matansa da 'ya'yansa da danginsa da mataimakansa da surukansa, in ka cire Sayyidina Ali. To mu koma mu gaya malamai suka fassara hadisin tare da ayar. Da farko dai, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Ha antum, ku ga kunan, in ji Allah, ma'ana sahabbai, in kun canza za a kawo su. Tsakaninku da Allah, sahabbai sun canza? Sun canza addini? Sun bar jihadi? Sun fasa yada musulunci? Sun bar taimakon manzon Allah? To kaga wannan abin da ake ce matauna tsakuwa ne ko? Ba mu so mu yi amfani da kalmar barazana ba, amma ma'ana tsoratarwa ne cewa ku ci gaba da dage a ku canza. Ba wai tabbatar da za su canza din ba ne. Don haka kenan ma abin da aka faɗa din bai ma faru ba. To aka ce idan kun canza wasu za su, sai annabi ce wanda za su zo din za su zo daga Farisa. Ina ne Farisa? Mulla Ali Alqari ya ce rijalun min al-Furs, ay ta'ifatul ajam mutlaqan. Al-Furs kaman ka ce bobawa ne. Balarabe ya ce maka Alfurs, kamar Bahaushe ya ce maka bobawa. Bahaushe ya ɗauki a kowace kabila ban da tashi, ya ce wani kabila ne ko? To haka Balarabe ke ce ai ba Farise ne, wai ma'ana shi ba Balarabe ba ne. To ku ɗin nan in kuke, Allah zai kawo waɗanda ba Laraba ba. Tsakanin ku da Allah, waɗanda ba Larabawa ba a duniyar yau su suka fi yawa ko Larabawa? A duniyar jiya fa mun fi yawa. Musulmi wajen miliyan 2,000 muke a yau a duniya. Larabawan ba su kai miliyan 300 ba. Duk Larabawan duniya musulmi ba su kai miliyan 300 ba. Duk ba mu ɗin ba ne. Ma'ana idan ku Larabawa kun canza, sai Allah ya kawo wanda ba Larabawan ba. Ya ce ko kuma ya zan hadisi yana nufin aw man yakunu lisanu farisiyan, ko ana nufin waɗanda ke magana da harshen wato Furs, wannan su ake kira ajam. To kaga idan an ce Faris, masu magana da yaren Furs, Farisiya, ana nufin wanda ke zaune a kudancin Isfahan da gabascin Khuzestan da yammacin Hormuz.
To amma Turawa sai suka yi wani tunani, ƙasashen musulmai muna son mu ga yadda za mu yi mu ruguza su. An yi amfani da wannan tsari, bai yi ba. An yi amfani da wannan tsari, bai yi ba. An yi amfani da wannan tsari, bai yi ba. A taro na 35 da an kai na duniya ko na 36, ina Yamai, sai suka ce a zaɓi Nijar. Kun san abin da yasa suka zaɓi Nijar? Saboda za su faɗa ita babban su ta France, bari in yi sakwatanci, kahura Allah, sai ta zo Palais des Congrès. Suka zo can aka yi taro. Da aka ji za a yi taro, sai aka ce ma mata na musulmi masu kishin addini, masu jin Faransai, masu jin abin da aka faɗi, kuma ku shiga. In kun ka zo ka ku ce kuma ku zo ku saurara, saboda wanda bai san makiyin shi ba, ba zai iya yakar shi ba. Shikenan sai suka zo. Babbar su ta France mi take cewa? Ta Turai, ta ce babu inda muke kashe kuɗi a duniya don mu ci nasara, kuma ba ma cin nasara sai ƙasar Nijar da Najeriya. Suka ce idan aka zuba miliyar 1 a Gabon misali, to Nijar sai an zubo miliyar 10, amma kuma in an ka ta rizultan Gabon, sakamakon da ake samu ya lumka da Nijar su 100. Me yasa? Shikenan wata mata ta zo, mun ma mun yarda da mata saura waɗanda suke da kishin addini su tafi ta ƙarƙashin ƙasa, kasu zo su ce sun wakilci malamai. Sai suka zo suna yi, su ma suna rubutawa. Ko da an ka ƙare rahoton shi ɗan daga hannunmu, mu ko sai mun ka watsa. Babbar su ta France ta ce me yasa ba ma cin nasara? Sai babban wakili su ko ɗaya daga cikin wakilansu ta Nijar sai ta tashi ta ce manya-manyan matsaloli da akwai Nijar, mun kasa cin nasara, mata su mallaki mazansu.
Ta ce akwai manya-manyan matsaloli guda uku ne ko guda huɗu, guda uku ne ke tunawa. Ta ce le premier problème, marabout. Mallamai su ne manya-manyan matsalanmu. Duk abin da muka faɗi da sun shiga gidan rediyo da tele suka yi wa'azi, sai abin ya wace. Sai aka rubuta marabout, an ta yi za a gani yadda za a yi a yaƙi marabout a Faransa. Ta ce deuxième problème, la pauvreté, talauci. Ta ce mata a ƙasashenmu irin Nijar da arewacin Najeriya, mazansu ke ɗaukan nauyin rayuwarsu gwargwadon hali. Don haka idan mace ta ce za ta yi ma mijinta bore, za ta fara yaƙi ne da yunwa. Kenan ko ba ta iya révolter, sai an ka rubuta la pauvreté. In kun ka tai ƙasashen gwarawa, nan ƙasashen gwarawa ku tai ku gani, mata ke dako. Ku tai ku gani ko cikin tele. Nan in kun ka tai kudancin Najeriya, dako mata ne. In an aje talam, wallahi mata ke sauke ta. Mata ke aikin lebara. Mata ke cika motar rairai ko yashi, ban san kuke amfani da shi a nan ba. Yashin da kuke gani ana kawowa, wallahi a ƙasashen gwari, wallahi mata ne ke wannan aiki. Mata ke zuwa, na je Cotonou, mata ba na musulmi ba, arna, su suke sai da abinci a tsakiyar rana, suna tsaye suna neman kuɗi. In kuka tai mata ke da shaguna, mazan su ba su aikin komi sai acaɓa da kabu-kabu. Wani ma bai aikin komi, illa mata, in yana da mata biyu ko uku, in marici yayi su zo su kawo abin da suka samu. Shi iyaka ta yi sadakin da ya bayar shine jarinta, ita za ta riƙe ɗiya. In sahiya ta waye ya ɗaura zane, ya yi ma mata, ya ma yara wanka, su ta yi zuwa lakwal ko. Sun ka ce wannan shine illa. Sai abu na uku suka ce daga cikin abin da ya kawo wannan matsala shine cewa al'adodinmu na tsine ma mutumin da bai yi ma addini biyayya da iyaye ya zan abin kyama. Yau da an san ba kai ma iyayenka biyayya, babu ruwanka da addini, to kai abin kyama ne. Ta ce waɗannan matsalolin su suka sa ba ma cin nasara. To abin da muke so da ku, shedan yana sa maka in kana faɗa a ji kana jin daɗi, amma ka tuna makomarka. Yau wallahi in mace ta san ƙimar kanta, a ce ita ce take ba mijinta umarni, wannan ƙasƙanci ne. Ba yadda za a yi ɗiyanki su yi albarka kina mallakan mijinki. Duk gidan da kun ga 'ya'ya sun yi albarka, biyayya ne ake ma maza, ko an so ko ba a so ba. Sai ku ga 'ya'yan sun yi ma babansu biyayya. Amma ke yi révolté, ke iya cin mutuncin mijinki, ya za a yi 'ya'yan su taso su dibi babansu da kima? Balantana ya ce su yi su ce ba.